Ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder StarTimes DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarihi.
Ta masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka zalika wannan shiri yana gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, sarakuna, mata da matasa, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar 'Yan Gombe, wanda na saba jara gama shirin. To a yau rana ce ta Laraba, 4 ga watan Disamba na miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2024, wanda kuma ya dace da 2 ga watan Jimada Akir na hijirar fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina 1446. To a yau kamar kullum a cikin shirin za mu yi duba ne akan abin da ya shafi a makomar matasa a Najeriya, matasa da makomarsu a Najeriya. A dalilin wannan za mu taɓo batutuwa daban-daban, abin da ya bambanta matasan majiya da na yau, da kuma irin yadda ake zargin matasa, duk da su ne gadon bayan al'umma ko ƙashin bayan kowace al'umma, amma kuma ana samun su a cikin aikace-aikace na asha, na shaye-shayen miyagun ƙwayoyi, a madadin a gansu a sahun gaba wajen ƙoƙarin inganta kansu da kuma sanya kishin ƙasa a zukatansu da sauransu. Za mu kalli zanga-zanga da sauran batutuwa. Domin tattaunawa kuma akan wannan maudu'i mun gayyaci a matashin ɗan gwagwarmaya ne kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sannan a yanzu shine shugaban ƙungiyar nan ta Voice of Youth Ambassadors, sannan kuma ya taɓa zama a shugaban Arewa Youth Ambassadors a baya. To ambassador Ismail Jada, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka mu dai.
To madalla. Muna ta magana cewa za ka zo mu yi program, sai yau Allah ya kaddara.
Insha Allah.
To, a matsayinka na ka daɗe a gwagwarmayar matasa, ka yi shugabancin manya-manyan ƙungiyoyi da ake jinsu wanda suka taka rawa. Yanzu ma kai ne shugaban ɗaya daga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi ta Voice of Youth Ambassadors, kamar yadda na bayyana. Farko, kafin mu yi nisa, zan so ma mu san ta yaya ka zama shugaban ita wannan ƙungiya a halin yanzu.
To, masha Allah. A ita gwagwarmaya dai abu ne wadda aka saba yi, kuma idan har aka yi shi da kyakkyawan niyya, insha Allah za a ga ci gaba sosai da nasarori bila adadin.
Haka ne.
Tun lokacin da nake shugaban Arewa Youth Ambassadors, mun yi gwagwarmaya da dama a ɓangaren arewacin wannan kasa, inda muke da wakilai a state ɗinmu da muke da su guda 19.
Na arewa.
Na arewa baki ɗaya.
Har da FCT.
Har da FCT, wadda mun sha gwagwarmaya sosai, an yi abubuwa daban-daban. Amma abin da dai ya sa ma lokacin ni na bar maganan Arewa Youth Ambassadors, kasancewa ni mutum ne wanda yake ina son duk abin da zan yi kasance na yi shi akan ka'ida. A wadda an buga an buga, ana bukatan a ga cewa wannan ƙungiyar ta samu amincewa daga gwamnati, wato ta samu certificate na tabbatar da cewa ƙungiya ce wadda ke da rajista. So da na ga an ta ƙoƙarin wannan din bai yi ba, na ce to gaskiya wannan ba wajen zama ba ne, saboda a matsayinka na matashi da ake gani kana so ka kawo ci gaba ma al'umma, ma matasa, kana so ka faɗakar da matasa a bisa su bi doka da oda, ba wai duk abin da za ku yi a matsayinka na matashi ka ce kai za ka yi kai tsaye ba ne. Idan za ka yi abu, ka bi ka'ida. To wannan ya sa na resign, na bar wannan matsayin, saboda na yi iya ƙoƙari na ganin cewa an dai tabbatar da an yi rajista ɗin kungiyan. Allah bai yi ba, kasancewa akwai wasu kungiyoyi da suke da manufofi da kuma suna similar da wannan ɗin, wanda sai suka hana ba ta certificate.
Oh, to.
Wannan ya sa na bar shugabancin Arewa Youth Ambassadors, wanda na san har za ga cewa suna kirarin Arewa Youth Ambassadors ɗin, amma kuma za ga cewa abu ne wanda ba rajista. To wannan kasancewa hakan, na san irin gwagwarmaya da na yi, na san kuma abin da nake so in nuna wa matasa 'yan uwana da irin ci gaba nake so a samu a ƙasa baki ɗaya. Sai na yi ƙoƙarin ganin cewa to ni da sauran membobinmu da muke lokacin Arewa Youth Ambassadors ɗin, wani ƙungiya ne za mu iya creating, za a samar mata da registration, wadda kuma za ta yi amfani da wannan daman ta yi abubuwa wa matasa na ci gaba da jawo hankalin matasa da ƙoƙarin gani an haɗa kan matasa domin irin matsalolin da matasa suke samu. Muka yi ta ƙoƙarin dai, yau da gobe ne ana ta bugawa, a tura, wannan bai yi ba, a yi wannan bai yi ba. To ka san Allah dai da ikonsa, duk abin da dai ka yi shi da zuciya ɗaya, insha Allah za ka ga Allah zai taimaka.
Sosai kuwa, sosai.
A wata ran ina zaune a gida da dare, bayan na ma yi sallah ko bayan tashi da dare kaga irin na yi nafila, don akan wannan abin na yi ina addu'a. Bayan na yi nafila, na zauna ina addu'a, kawai sai abin ya faɗo min. A why not Voice of Youth Ambassadors? Na ce eh, yayi. Kawai sai na ce, sai na rubuta shi a wayana, sai na aji. Da safe sai na yi consulting ɗin abokaina da muke ayyukan tare da su. Na ce musu, ya ga wannan sunan? Suka ce, ah, wannan sunan fa ta yi fa, yanzu babu ita faɗin ƙasar nan gaba ɗaya. Na ce a to, abu ne wanda yake na yi bincike a kai, da yake tun lokacin da nake Arewa Youth Ambassadors, saboda ganin cewa ina so a ce mu samu ƙungiya mai rijista da za mu yi abin da ya dace a bisa ka'ida. Na yi rijista, nake koyan yadda ake registration na CAC, saboda gana san yanayin hanyoyin da ake bi domin fitar da wannan sunayen. A Allah da ikonsa sai aka samu wannan sunan, sai na tura, sai na ga an yi accepting. Ce to kaga, masha Allah.
A CAC ɗin kenan.
Ya CAC ɗin kenan. Kaga annan muka samu Voice of Youth Ambassadors.
Wato muryar jakadun matasa kenan.
Eh, insha Allah, muryar jakadun matasa. To su kamar registration din shi muka yi duk abin da ya cancanta, aka gama registration, muka yi komai da komai. To kaga dai ta yadda aka yi ka samu wannan ƙungiya din, kusan zan ce Mu ne kuma dai founder na ƙungiya din as equally kuma.
Wato yanzu ba a kai ga a ce za a yi zaɓe, tunda yanzu aka fara. Kamar shekara nawa ko ba ta shekara ba?
Yanzu ta kai, ina shekara na biyu kenan.
Oh, an shiga shekara
A wannan din aka samu registration din ba, insha Allah.
To me aikace aikace me kuka fi mayar da hankali a?
Abubuwan da muka fi mayar da kai a Voice of Youth Ambassador shine na farko ƙoƙarin ganin ya za a yi haɗa kan matasa, saboda matsalolin da ake samu a ƙasar nan shine rashin haɗin kan matasa, saboda shugabanninmu a koyaushe abin da suke ƙoƙari shine su ga ya za a yi su raba kan matasa, saboda idan suka gwara kan matasan, lokacin da suka zo
Amma wannan zargi kuke yi ko shi ma bincike ya tabbatar da lallai a ƙoƙarin su ko haka kuka fahimta?
Mu abin da za mu faɗa In ka duba, mu ba ma zagi. Ba ma zagin shugabanni. Mu koyaushe addu'a muke musu. Amma mu wannan abin da muke faɗa based on fact ne. Shugabanni mu abin da suke ƙoƙari suke su raba kan matasa. Duk inda ka ga suka kira wa'annan, to wani lokacin ta bayan fage ba abin da ba sa yi. Za a kira yanzu ko da kuna tare da matasan, in haka za a zo duba su waye ne key members ɗinku, sai a nemi ta za a yi jawo su. To in aka dan jawo su, su za su dawo suna rusa ƙungiyar ta kasa.
Wato an samu irin haka da yawa a
An samu irin hakan da dama, wanda Allah dai da ikonsa dai ma ta ƙoƙarin ganin cewa dai mun fa nuna wa matasan nan fara ɗin su. Abin da zai baka mamaki a yanzu shine za ka ga matashi, shugaba zai zo yanzu a ce kaman senator ko rep zai zo yayi abu a inda yake wakilta, sai ka ji wai ana cewa kai an gode, an yi kaza. Ito kwa ɗauki ana iya cewa an gode, amma fa kamata ka san cewa right ɗinka ne, haƙƙin ne a zo a yi wannan abun.
Tun da kai ka zaɓe shi.
Yauwa, sai ka ga matashi na ganin kamar an masa alfarma. Ba fa alfarma aka maka ba fa, abu ne fa wanda yake Aka baka.
haƙƙin ka ne aka baka.
To za a baka haƙƙin ka zo kana cewa ka gode, kana ganin kamar an maka alfarma. Kaga that shows that baka ma san haƙƙinka ba, baka san inda ma aka dosa ba. Gani kake kawai shi ya je can wani wajen kamar wani matsayi ne shi Allah ya bashi na idan ya ga dama ya yi muku, wanda ko ba haka ba ne. Ba fa ganin damarsa zai a can ba, abin da kuke buƙata abin da zai yi kenan.
To amma ambassador, wani lokaci irin waɗannan right da kake magana, wato kamar haƙƙi, wasu suna ganin sun biya tun a lokacin yaƙin neman zaɓe, don haka in suka ci ba sai sun yi muku wani abu ba. Sannan kuma wani abin da za su yi in ba gyaran makarantu da asibitoci da wani abu, za ga ana sayan babura da keken ɗinki da injin niƙa ana ba wa mutane. Wannan ba abin da za su yi godiya ba ne, duk da dai ba don shi aka zaɓe su ba?
A idan ka sai keke ka kawo ko ka sayi mashin ka ba mutum, wannan suna amfani da irin wannan dama ne don ganin cewa wannan da suka bawan su ga sun dan kafa masa wani tarko wadda za su iya kama sa da kyau, na ganin cewa idan lokacin zaɓe ya zagayo zai musu Yauwa, shine dalilin da sa suke irin wayannan abubuwan.
zai yi musu propaganda.
Amma ina so ka fahimci wani abu nan, ranka ya daɗe. Shi fa matashi, tun farko abin da shugabanni suka yi shine na farko su sa matashi ya tashi ba tare da ilimi ba. Kuma haga in ba tare da kara ilimi ba, ba za ka taɓa sanin menene haƙoƙinka, mai right ɗinka ba. So wannan abin su yasa ba sa wa matasan abin da ya dace, saboda mai sun san matasan ba san right ɗinsu ba. Kaman yanzu idan ka duba, za a je a sayi shinkafa, a zo a ce ana rabawa. Ba fa abin da muke buƙata ba ne. Ko ka ce ka siyo mashina ko ka zo kana rabawa, ba fa abin da ake buƙata ba ne.
To Me ake buƙata?
Abin da fa ake buƙata a ƙasa na farko shine ilimi. Matashi na buƙatar ilimi matuka, saboda wannan ilimin ne zai kori jahilcin aikata abin da zai rusa shi, ya rusa ƙasa baki ɗaya. Kuma har kai karan kanka da ke bashi wannan gudunmawan ya kauce ko ya kasance malalaci a society, zai affecting ɗinka, wadda gashi nan kuma mun fara gani.
Don haka so ake a inganta makarantu kenan.
So ake a inganta makarantu, a samu ilimi, matasa samu ilimi, su san ma ina suka dosa. Abinda kuma mutanen mu ba sa so kenan, shugabanni. Na biyu kuma so muke a ce a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Na ɗaya, idan aka ce yau akwai zaman lafiya, to duk wani abin fa zai zo da sauƙi, saboda shi talaka idan aka ce yau akwai zaman lafiya, to wani lokacin ma bai damu da abin da ma manyan masu ke yi ba. Shi zai ce ya yi dangana da Allah, duk abin da suka yi sun yi wa kansu. To amma an kai ga Matsayin da yanzu yau a wannan kasan talaka bayi da kwanciyar hankali, ga shi cututtuka sun yawa, ga yunwa ya addabi al'umma, mutum ba ka da wani mafita, kana nan ne dai kawai koyaushe kana addu'a, yaya, yaushe ne, ina za a samu mafita? To fa akwai mafita.
To, ina mafitar
Mu dai a matsayinmu na matasa mun dai samar da mafita, kuma insha Allah za mu kai gaci. Mafitanmu a nan shi Mun yi ƙoƙari mun haɗa kan matasa na farko kenan, kuma muna kan ƙoƙarin ƙara tattara su mu haɗu waje ɗaya mu yi abin da ya dace.
Yawwa, shine abin da muke so.
Yanzu abin da ke tafiya shine mun fa jajen layi. Duk wani tsohon da ke ganin cewa iya zaune a can wajen ba zai yi abin da ya dace ba, bare fa dawo ba.
To, a daga yan majalisu.
Daga 'yan majalisu, ai su ai 'yan majalisu na daga cikin babban matsalan kasan nan. Su ne asalin, to ban so in kira su da wani suna, amma gaskiya su ne Asalin matsalan wannan kasan.
su ne matsala, asalin matsala.
Abu zai iya faruwa, ya kamata ko kuna wakiltan al'umma ne kuma a wajen nan, to menene za ku faɗa ko wani shawara za ku bayar na ganin cewa a inganta rayuwar waɗanda kuke wakilta? Ba sa yin komai, zama kawai ake, sai kalilan a cikinsu waɗanda dai bara a rasa ba. To abin da muke faɗa anan shine duk wani wadda muka san cewa baya taɓuka wani abun kirki, ba wani ci gaba da yankinsa ya kawo wa yankinsa, to insha Allah wannan zaɓen da za a zo nan gaba, in ya yi wannan wa'adin Ya ƙare, ba zai dawo ba.
In ya yi wa'adi na farko, huɗu dai shikenan ba zai dawo.
Batun dawowa babu shi. Wannan mun riga da mun ja wannan jan layin.
To su gwamnoni fa ba yi musu?
Ina nan zuwa kan gwamnoni. Ai abu yana faruwa a kasa, suna kana jin su gwamnati suna tashi suna magana, ba shi yasa ake magana shugaban kasa na cewa shi kujerar ma shi sayan ta yi ba.
Amma yanzu akan haraji ɗin nan sun yi magana.
Guda nawa? Wa da waye maganan?
To kafin mu koma kan harajin, kar in ɗauke hankalinka.
So
mu ci gaba akan maudu'in.
Abu ne wanda yake yanzu matasa sun shirya kai tsaye. Muna ƙoƙari kuma mu a karan kanmu abin da muke yi, hatta sana irin yanzu kaga ina da sana'a da na iya, to ƙoƙari nake in ga cewa abin da na iya nan ta za a yin koya wa 'yan uwana matasa kyauta saboda dogaro da kai.
Ba sai sun biya ba.
Ba sai sun biya ba, saboda ai to matashin da yake zaune a hali na yanzu da bai samu abin da ya sa a baki ya ci ba, ta ina zaka ce mishi ya kawo kuɗi a koya masa sana'a? Ai haka bare ma mayar da hankalin shi a nan ba. Duk abin da zaka ce matashi yayi wanda zai zaka ce sai ya kawo kuɗi a jikinsa yayi shi, ba yi zai yi ba. So dole mu ga cewa in dai na iya kuma akwai ta yadda za a yi koyar, kaga sai in koya maka. Wala Allah na koya maka ka fara fahimtar ya aikin yake, lokacin za a kira ni aiki ko a kira kamfanin na aiki, kaga zan ɗauke kan ce to zo kai ma ga inda zaka je ka dan tallafawa kanka. Kaga ka rage zaman banza, ka rage wani kuma daman zaman banzan ne ma yake sa shaye-shaye da sauransu. So kaga irin wayannan abubuwan shine muke ta ƙoƙarin ganin cewa ta yaya za a yi mu dakatar da su, kuma shine abin da muke ta yi kullum da a koyaushe. Saboda yanzu haka muna da coordinators kusan dukkan state ɗin nan, saboda ba zama muka yi ba, aiki muke tukuru. Mu dai kawai alkawarin da muka yi sai mun kawo sauyi a ƙasar nan.
A da wancan Youth Ambassadors ko?
Eh, Arewa Youth Eh.
Arewa Youth Ambassadors. Wannan Voice of Youth Ambassadors.
Voice of Youth Ambassadors.
So akwai bambanci tsakanin aikace-aikace?
Akwai bambanci, saboda abu da aka lura, Yawa, Arewa ita Arewa ce kawai, wannan kuma ta kasa ce baki ɗaya.
Wannan duk ƙasa ne. To na'am.
So shi yasa yanzu hakan muna da coordinators kusan a fannin faɗin kasan. Mun yi installing coordinators ɗinmu ko ina yadda ya dace, ana yada manufa, abubuwan da ya kamata a yi ana nan ana yi, saboda ganin an samu sauyi a wannan kasa ɗin. Saboda abu ne abin da zai baka mamaki ne a kasan nan ma, ka ji ana ma magana mun kai mu miliyan 200 fa.
Eh, har da wani abu.
Amma fa ina ganin ma kai miliyan 400.
Oh, kake gani?
Ni ina gani ai wannan census, ni ina gani a Najeriya mun ma kai miliyan 400, duk da dai an rage mana al'umma yanzu. Abin da zai baka mamaki, shugaban kasa da kuri'a nawa ya ci zaɓe?
Eh, miliyan sha
To ai kaga ya za a ce wai
A miliyan 8 ne ma da wancan zaɓen Buhari miliyan
ya za a da wani abu ya za a ce kasa gaba ɗaya wadda yake ma da lissafin kusa da mutane miliyan 200 da a ce wai mutum ya ci zaɓe da wai miliyan 8, ina sauran suke?
Lallai miliyan 8 da
Kwata-kwata abin da zan Faɗa maka ma ni abin da da shi ba kwata-kwata zaɓen ma ba yin shi ake yi ba.
Oh, ba yin zaɓen ake.
Ba yin zaɓen ma ake yi ba, yanzu ne za a yi zaɓe.
A 2027 To.
Mun shirya. Zaɓe za a yi insha Allah. Duk abin da ake a baya ba zaɓe ake yi ba wallahi.
Amma ka yi zargin tsofaffi ko dattawan shugabanni suna raba kan matasa.
Ka ce na yi
Eh, zargi ne, mu bar shi a zargin tun da yawa ai bincike ne kai wataƙila da ire-irenka. To in fact ne kuma yanzu kila ya samu karatu na uku a majalisa, an tabbatar da kamar da ake ce mana wannan bill na haraji ya tsallaka karatu na biyu. To amma me zai nuna cewa wannan karan ba a raba kan naku ba kamar yadda kuke magana?
To masha Allah.
Domin suna da hanyoyi da yawa.
Duk da dai su sukan yi rantsuwa tsakaninsu da Allah akan za su yi adalci. Da Kur'ani in kai musulmi ne, sannan da Bible in kai Christian ne. To ina mai tabbatar maka mu karan kanmu rantsuwa muka yi akan za mu yi adalci. Yadda ka san ake rantse haka muka rantse. Za bara mu yadda wani abin da zai shigo ya raba kawunan mu ba. Saboda ai na yi la'akari da irin wa'annan challenges din. Akan shigo a raba kawunan mu. Ta yaya za mu samu yaƙinin at least duk da akan iya samun ɗaya ko biyu da dole ka san ba za a haɗu duk a zama ɗaya ba.
A zama ɗaya ba.
Amma daga cikin kaso 100 dai a ce wala Allah in ma za a ja wasu su yi gefe, maybe a ce irin kaso 10 zuwa 15, amma duk da haka dai an yi nasara. To da wannan kuma ka san cewa insha Allah za mu kawo sauyi a kasan nan. Akwai wani abun da nake faɗa a koyaushe, ni fa a nawa tunanin a matsayin shugaban matasa, ba fa cewa nake ni lallai wa lalla dole sai matashi ya shugabanci kasan nan ba.
To me kake cewa?
A'a, adalci, shugaba wanda zai yi adalci. Idan na ce yau a lissafi irin nawa na matashi, na ce ni matashi dole nake so ya shugabanci kasan nan, to in shi aka ɗaura sai abin da ya fi wadda wa'annan suke yi kuma fa gobe za mu iya fitowa mu ce matashi muke so ya mulkin kasan nan.
Haka ne.
Automatic kaga mun ma rusa matasan. So ni abin da nake ba mu shawara a koyaushe, nake jawo hankalin mu da shi, a matasan muna da wanda suka cancanta.
Akwai kuma wanda ba su cancanta.
Akwai wanda ba su cancanta ba. Ai akwai wa'en, to ai akwai wanda za ka ga yanzu an kira su an ba su appointment, shirta suke yi, suna bata matasan masu suna wanda ke dama an ɗauke su ba bisa cancanta ba ne. Kawai ganin cewa wane dan wane ne ko kuma a wane ya san wane aka ba da appointment din, ba wai an dubi quality din mutum din aka ba shi appointment din ba, ba an dubi cewa wannan adal ne zai iya kuma adalci aka ba shi ba. So kaga mu abin da muke faɗa a nan shine mu kawo sauyi. Kuma lokacin siyasa zai, lokacin zaɓen nan zai zo tunda ya gabato, akwai waɗanda muka yi tabulin mu da manyan da matasan, muna ƙara bincike a kansu, mu tabbatar cewa yanzu waye ne za mu tsaya mu ce mun yi shi 100% wadda mun tabbata, don dole muna screen su ne ɗaya bayan ɗaya.
A jam'iyyun kenan?
A jam'iyyun ai mu ba mu da party ai.
kuke Eh, amma kuna karanta wanda suke cikin jam'iyyun.
Muna dubawa ne, mu dubi cancanta, wane me yake yi, wane me yayi, wane zai iya yin kaza, akwai matsaloli irin kaza fa kasan nan, to wane idan ya zai iya magance irin wannan matsalan, a'a shi wannan ai iya da laifuka ta irin wannan ɓangaren, a'a shi matsalansa wannan ɓangaren ne, to in aka samu matsala wannan ɓangaren ya za a magance ko ya za a samu
To amma ganin cewa kai daga Adamawa ka fito, wani zai ga ai wannan tafiya tun daga farkonta ma za a iya hasashen ma wanda za ku yi.
A ai ba hasashe.
Watakila Atiku.
Atiku kuma?
Kuke so ku yi.
A'a ba, ni a wajena babu wannan maganan in ce ma ga wadda za a yi. Maganan ai abin da nake son ma ka lura a nan shine kaga irin kamar irin su Atiku, su Peter Obi, su har ma Kwankwaso.
Su Kwankwaso, eh.
Duk ya kamata su koma ne baya, su koma kawai su huta. Koma ya kamata kawai su huta.
Da shi wannan Tinubu ban da shi a ciki?
A'a, shi yanzu wannan a irin halin da ya sa kasan nan a ciki, ya ma za ka sa shi a lissafi? Ai shi ma wannan din koma zai ya huta, idan ya yi wannan dai ya koma ya huta, shi ma kasan ta gagare shi.
To. Sai a sa matasa a gaba.
Saboda in za ka lura lokacin da fa ya hau mulkin akwai alkarwa da dama wanda ya yi, wanne ne ya cika?
A wai ka mance a lissafin ne, na ce ban da shi, na tura ma ne.
Ai shi karan kanshi ai yanzu yana ɗana iya rabonsa ne, dama ya ce lokacinsa ne ko? To ya yi lokacin ai.
To yana maganan 2020
Wannan cewa yayi lokacinsa ne. To ai lokacin kenan yake ko ai na kan lokacin kenan. To ai ba zai shiga lokacin wani ba.
To.
Wannan ne lokacinsa ya ce, to kuma Allah ya yi yana kan lokacin. Kaga idan ya gama sai ya ba da waje.
To ba zai dawo ba kenan.
Ai wannan magana ina gaya maka.
To amma da bari mu baka dama ka sha ruwa, idan muka dawo shirin zai dora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da dan gwagwarmaya kuma matashi shugaban ƙungiyar matasa, wato Ambasada Ismail Jada, inda muke duba matasa, gwagwarmayar matasa da makomarsu a Najeriya. Yanzu lokaci ne da za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, amma ba dadewa za mu yi ba. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga munan tafe, a dakace mu. To masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da Ambasada Ismail Jada, ɗaya daga cikin shugabannin matasa a faɗin Najeriya, kuma wanda muke duba makomar matasa da gwagwarmayar su a ƙasar. To ambasada, barkanmu da dawa.
Awa, barka ne.
Ɗazu kana shimfiɗa kuma kana bayanai akan wannan karan kun ɗauki aniyar sake fasalin tafiyar matasa, amma wani abu da nake son in kawo maka shine akwai magana talauci wanda yana addabar matasa. Ko a jiya mun ga ƙungiyoyi da suka zo har majalisa suna goyon bayan Sanata Barau Jibrin, wato mataimakin shugaban majalisar dattawa, a kan goyon bayan da yake makudurin haraji, duk da cewa arewa gaba ɗaya ta haɗu, a ba ma arewa ba, gwamnoni da yawa ba sa bukatan wannan. Wasu na zargin kamar an sayi irin waɗannan matasa ne.
Ka fa ba da ansa.
To.
Kace wasu kuma kace gwamnoni baki ɗaya sun haɗu sun ce ba sa bukatan wannan al'amari.
Kusan dukansu.
To su da suka fito a wani jiha suke, ta ina suke? Wasu ne fa kalilan wanda zaka samu an saye su, ko cikin ɗayan biyu ne daman, an saye su ko suna kwaɗayin me za a ba su.
Yawwa, to a halin da matasa suka samu kansu.
Shine yanzu ai sun fidda wani tsari ne wanda sun zo ai to yanzu abinda suka yi ai ya san sun kuma ai ya gan su.
Eh, ƙwarai.
Kaga za su nemi ganinsa ko shi ya kirawo su. Abinda fa suke so kenan dama.
Ko kuma shi ya sa su.
Ai shi yanki gama ɗayan biyu ne, ko shi ya sa su ko su suka sa kansu su yi. Kuma abin da ya sa suka yi, maybe suna bukatan shi ya nemi ganin su ne.
Ko su su
ko su su nemi ganinsa. Kuma haka duk wanda aka yi a ciki dai za a haɗu. Idan suka ce suna son ganinsa, a guje zai ce eh, saboda me? Dan siyasa ne kuma so yake gyara siyasa ta gaba. Amma ai abin da ya yi duk duniya sun sani.
Abu ne wanda bai dace ba, ba ma fa daidai ba ne a ce a matsayinka na senator a ce a kawo wani bill da ake tattauna kan shi, kai baka ma yi shawara da mutanenka ba, baka san suna buƙatar irin wannan ko babu ba. Dole ai akwai za a tattauna tsakaninka da wanda kake wakilta, saboda wannan shine ka'ida a doka. Ba fa kawai ka ɗauki ko shi ai shi yasa na gaya ko an ma fa rena 'yan Najeriya ne gaba ɗaya.
Kamar yaya?
Ok, yanzu shi shugaban kasa zai ɗauko bill ɗin nan ya kawo shi ne kawai ba tare da gwamnoni sun sani ba?
Amma hakan yayi ai tun da
To shi ne abin da sanin ce an raina 'yan Najeriya kenan.
Gwamnoni ba su
Ba su sani ba, kawai aka ɗauki abu aka yi shi Senate. Haka ake yi? Wannan ka'ida ne? An raina gwamnoni kenan, ba san me suke yi ba. An raina su. Sannan kuma ai dole akwai matakai da ake bi kafin nan a ce yau an yi passing na bill, saboda doka ce. A kawai sai ka zo a matsayin ka kawai na shugaba, sai ka zo kawai ka ce kaza. Ok, saboda iya ganin cewa lokacin da aka ce an rantsar da shi a matsayin shugaba, ya ce ya janye tallafin man fetur, ya birkita kasan gabaki ɗaya. So yake shi a kowane lamari nashi kawai zai faɗa ne ba tare da shawara ko da wani plan ba. Lokacin da ya wannan maganan, sakaya da Allah da waye shawara, me ya tanada wa 'yan Najeriya?
Eh, amma ga shi an kai majalisa don a yi karatu akan bill din, kuma an fara karatu, mutane sun ankara, sun yi korafi, kuma har na ga shugaban kasan ma ya dawo ya ce a sake duba kudirin don a yi gyara a kansa. Wannan ba nasara ba ce?
Ai to ai maganganun da muka yi da irin hall da muka yi shi yasa ya kai ga wannan.
Oh, to.
Amma ina so ka sani cewa babu adalci a tare da wannan shugabancin da ake yi. Babu adalci, an bar talakawa suna shan wuya, ba abinci. Ai na ga maka horo zaka mutum, ƙarshen horo shine ka bar mutum da yunwa. Rashin yunwa ya sa maza da mata an shiga wani hali. Abin kai dole fa a kawo sauyi a kasan nan, canji fa dole ne.
To amma matasan da muke gani a yau, idan muka kwatanta su da matasan jiya, akwai wanda ya shugabanci Najeriya yana da shekara 29, akwai mai 30 da wani abu. Wannan matasan sun dace kuwa da irin wannan nagartan da kake magana, wanda za ka ga ko ka duba bahasin da NDLEA ta fitar na Buba Marwa, yanda matasa wajen miliyan 20 da wani abu sun narke a cikin harkokin shaye-shaye. Ta ina za ku cimma irin wannan nasara da irin waɗannan matasa?
Ina jin daɗin irin tambayan nan. A gaskiya, abin da ke so ka fahimta anan shine, na farko dai, shugabannin kasancewa sun san sun mori irin wannan lokacin suke samartakan, aka ba su dama, suka samu ilimi, suka yi karatu, aka ba su opportunity, suka shiga gwamnatin kuma suka taka rawan gani. Na bayan abin da suka lura da shi shine, tun da su fa an ba su nan daman, so za a yi su ma a ce yau sun yi ritaya sun ba wa na baya dama. To su ku suna jin daɗin mulki, ta yaya za a yi su samu wannan kujerar su zauna na dindindin, su ci gaba da zama ba tare da sun bar wannan position ɗin ba? Sai suka fara wa matasan, ai su suke tura wa matasan kayan shaye-shayen.
Su ke ba su.
A to wa ke ba su? Yau matashi da ya tashi lokacin bangan su suke saya musu kayan bangan siyasan a ba su To yanzu wanda ka lalata tun lokacin zaɓe ya ɗanɗana abun, ya ji cewa yana fita ya cin shi abin da bai dace ba, gobe idan ya zauna ya shiru, ai zai buƙaci ka ya koma wannan yanayin da ya bari.
In lokacin zaɓe ya zo kake
Ai lokacin da ka zo ka ba matashi ya ɗanɗana ya sha, ka tafi ka bar shi, ba ka sa shi cikin wani hali.
Ya za ku yi ku tsamo waɗannan matasa?
Masha Allah, mu muka fi kusa da matasa, kuma abin da muke kan yi kenan yanzu. Muna zuwa duk, kamar da ga maka, muna da coordinators na duk kowane wakilai a kowane state. Sannan kuma kowane local government muna da wakilai, kowane ward na ce maka fa mun shirya tsaf, mun ja layi daga national har ward muna da wakilai. Kuma ƙoƙarin muke mu ga cewa ta yaya farko za mu fara tsamo 'yan uwanmu matasa da suke cikin wani hali, mu taimaka musu da irin sana'o'in da mu a cikinmu muka iya. Na iya kaza, na iya kaza, wanne kake so ka koya? Mu koyar da shi kyauta. Idan aka samu aiki, mu haɗa da kuɗin da wanda kuma daman suna can suna yi, a je a yi, a ɗan dai samu abin da za a rufa wa juna asiri, a samu zaman lafiya.
Abin da ke baka mamaki a nan shine, duk lokacin da fa aka ce matashi ya zauna ba da aikin yi, to fa duk wani abin da ya zo masa a tunaninsa zai iya aiwatarwa. Kuma wannan ne ma ke din mutum ga shaye-shaye, ganin cewa yana cikin depression, a cikin tunani da damuwa, ya zai kawar da wannan tunani da damuwa din, sai ya je ya sha wani abin da zai fitar da shi daga cikin hankalinsa. Yana farfaɗo ya dawo kuma zai tunanin cewa ya za a yi kara komawa. Kuma wannan yake lead ɗinsu zuwa ga kuma sace-sace. Kuma wannan ne dama kuma da su 'yan siyasa ke samu domin shigansu. To mu abin da muke shine mu jawo su jiki, muna musu cewa fa su ma fa mutane ne kamar mu, 'yan uwanmu ne, ba ma kyaman su, su zo mu haɗa kai domin ga mun kawo sauyi. Muna nuna musu example cewa yanzu kai a matsayinka na matashi, shugabannin nan wani dama suka baka? Sai su ce babu. A halin da kake ciki, wani ƙoƙari suka yi na ganin sun fitar da kai daga cikin wannan damuwan? Sai su ce babu. Ok, haka ke so ka ci gaba da gudanar rayuwanka? Sai su ce babu. Kana bukatan sauyi? Eh, to zo mu haɗa kai tare da ni da ku da sauran al'umma, za mu kawo sauyi a ƙasar nan. Haka ne? Eh, idan mun dage. Kana da ma katin zaɓe? Wasu su ce suna da shi, wasu su ce ba su da shi. Sai mu ce to lokacin zaɓe in yayi, duk yadda za a yi ka tabbatar cewa kana da katin zaɓen ka, saboda wahalan da kake sha yanzu, waɗanda suke kan kujeran su suke baku wahalan nan. So dole ne yanzu me mu sauya su. Amma fa in kai ka yadda ka amince kana so ka bar wannan yanayin da kake ciki, sai su ce a suna su bar wannan yanayin. Kaga mun shige su ta hankali, ba tare da kyaman su ba, ba wani abun nan. Sannan to yanzu muna da sana'o'i iri kaza da kaza da kaza da kaza, za mu iya koya maka. Wanne kake buƙata kake ga zaka iya koyo kuma zaka amfani da shi?
Ambassador, akwai tambayoyi da yawa a cikin shirin nan da ya kamata mu abin nan. Akwai ƙungiyoyin matasa da suke ƙoƙarin su yi jam'iyyar matasa. Kuna daga cikin wannan ɓangare?
To, Ai wannan kaje an ce jam'iyya, su ƙoƙarin su yi creating na jam'iyya ne, ba wai ƙungiya ba.
ko kuwa?
Kaman irin NGO da sauransu. Wasu suke ce a ce jam'iyya na matasa.
Ku ba kwa tare da wannan?
Muna tare da matasa da inda suke. Abu na farko kenan.
Amma sai kun tace.
Amma mu abin da muke faɗa nan shine ba fa wai taron matasan ba. Ai ka san idan matasa suka taru, ya zamanto an tara matasa ne kawai, wasu su ai kaga ba wai in aka ce matasa wani lokaci ana tunanin cewa wasu su ma ba su da ma isasshen hankali da za su iya yin jagoranci.
Haka ne.
Shi yasa nake gaya maka ni a kowane lokaci ba wai cewa nake 100% wai sai matashi ya mulki kasa ba. Amma me ya kasance dai a gwamnatin in ba a yi 50-50 ko 60 ko 7, a ce ma 70-30 tsakanin wannan zoɓin da matasan, at least a ce akwai kaso 70 na matasa a gwamnati.
Oh, 70 ma?
70.
A 70 ma har ya wuce na dattawa?
To, ai dole ya wuce na dattawan, saboda ai lokaci ne wanda ya kamata a ce matasan da su ake yi. Lokaci ne ai abin da ya kamata su yi, su koma baya ne su ce tun da kasan nan mu mun yi iya ƙoƙarin mu mun gaza, duk wani shawarwari da ya kamata mu baku matsayin ku na matasa za mu ci gaba da baku. Mu mun yi ritaya, ku zo ku karɓi kasan, mu za mu ci gaba da baku shawara. A haka ne fa za ka gane cewa ana da kishin kasa a zukatan al'umma, a zukatan wa'annan manyan. Idan a ce yau babba ce ni na hakura saboda na san gaskiya mun buga mun buga mun kasa kawo sauyin da ake buƙata a wannan kasan.
Gazawa suka yi ko ƙasar ce ta gaza gaba ɗaya? Domin in ana maganar lalacewa, to ba wanda zai sha a ma'aunin da ake kallon 'yan Najeriya. Ko wata ƙasar ka fita, in an ce ɗan Najeriya ne kai, ko a daga tashan jirgin ƙasa sama za a fara cewa ka dakata tukun.
Shugabanni ne suka gaza. Ayin kaji an fara wai jirgin kasa a za a fita a za ai kasan ne ba daɗi. Yau fa 'yan Nijar fa suke zuwa nan cirani, komawa Nijar suke yi.
Suna barin ƙasa.
Suna barin Najeriya suna komawa ƙasashen, saboda mai Nijar ɗin ta fi musu ma Najeriya daɗi, saboda mai sun samu sauyi. So duk wani kasan da aka ce maka wai matasa ko al'umma wannan kasan suna fita daga kasan suna zuwa wani kasan, rashin ingancin rayuwa a wannan kasan yasa suke fita. Ok, yau zaka zauna a gidan kana jin daɗin hankali, ka tashi ka tafi daji, ai ba ka ma iya bari ba, saboda ka san cewa nan gida ne kuma nan ka fi jin daɗin zama.
Ana zargin yawanci idan ire-iren ku shugabannin matasa kuka ɗauko wata tafiya, kafin a yi nisa kukan zauna da 'yan Najeriya, shugabannin da kuke zagi, ku yi kashe mu raba, su sallame ku, ku yasar da tafiya.
Me ya bambanta irin wannan da sauran da aka ba?
To, Abu na farko, kamar na ce maka, mu mun rantse akan cewa za mu yi adalci, kuma mun rantse insha Allah za mu kawo sauyi a wannan kasan. So batun a zo a yi kashe mu raba ba shi ba ne. Yau idan na zo na ce ma na yi alkawari ina so mu ga an kawo sauyi a kasan nan, gobe sai ya ga cewa ba haka ba ne, me za ka ɗauke ni? Maƙaryaci.
Eh, maƙaryaci sosai.
So ni abin da kuma a rayuwa ba na so a ce na danganta shi da kaina, ƙoƙarina da nake yi a kullum na ta yaya za a yi kwatanta adalci. Kuma tun da muka ce muna so mu kawo sauyi wannan, to in fa aka bani fa ni aka bawa, abin da kuma duk za a bani ba isan mu zai yi ba. Ina da ƴan uwa, To in ya ishe ni ai a banza kenan, tunda ni din aka bani ba zai magance mini damuwan yan uwana ba, bere ma kuma al'umman da suke tare da ni.
Amma kai zai ishe ka ai.
To me amfanin karɓa? A kawo sauyi makasan wanda ni zan iya samun haƙƙina na gwagwarmaya na da kuma ayyukan da nake da su nake yi ya wadace ni. Wani ma da yake da ayyukan da yake yi zai samu, kasa za ta yi kyau. Shine abin da muke to in ina da 'ya'ya, akwai ƙanne, akwai 'yan uwa, su wani hali za su shiga a yanzu? Ga irin halin da ake ciki, to ya kuma zuwa baya, zuwa nan gaba?
Ina kuke samun kuɗaɗen da kuke tafiyar da irin wannan dan aikace-aikace?
Masha Allah, daga cikin mu yawanci muna da sana'o'in hannu. Kaga kamar yanzu ni electrical and satellite engineer ne. Ina yin solar, ina irin household product, kuma na iya plumbing. So duk wa'in abubuwan ba abun da bana koyarwa. Kuma ina da company nawa na kaina wadda ke tana da registration, Jadas Engineering Company. Shi na ce maka duk wadda muka koya wa sana'a ko muka koya wa aiki, in ka kore mukan ɗauko ka mu attaching ɗinka. Duk inda aka samu aiki, idan ta ɓangaren ku ne, za mu tura ku can ku je ku yi aiki. Kaga ta nan kamfani na da kuma sauran 'yan uwa da muke tare a ƙungiya, ayyukan da muke yi muke dan samu, da wannan muke tallafawa matasa, da wannan muke gudanar da duk wani abin da muke gudanarwa. Ba magana wai wani wai ya ɗauki kuɗi ya ba mu, a'a. Mu muke contribution, mu haɗa, wannan kawo 2,000, 3,000, wannan 5,000, 10,000, mu haɗa mu membobin, tunda mu mun ce sauyi muke so mu kawo. Ya za a yi mu inganta rayuwar wa'annan 'yan shaye-shayen? Mun samu mutane 100 ko 50 da suke su koyi sana'a iri kaza don su barka, to mu koya musu. To ya za a yi, me muke buƙata? Tunda a cikin mu, okay, kai da kai ku za ku koyar tunda field ɗinku ne. A ni ne zan koyar tunda field ɗina ne. Okay, to me nake buƙata? Kaza da kaza da kaza nake buƙata. Sai a je a koyar da su.
A kafin mu yi maganar tafiyar mata cikin irin wannan harkoki na gwagwarmaya, bari mu kalli hanyoyin da ake bi a shiga ita wannan ƙungiya ɗin, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da muke da su na matasa da ke ganin za su kai Najeriya tudun mun tsira.
Masha Allah. Ita ƙungiya dai da aka ce kuma ƙungiyar matasa, kaga duk wani matashi a koda yaushe ana marhaba lale da zuwarsa.
Zai sayi fom ne ko
Zai akwai form. Saboda a form din ne ai za ka ga ka'idoji na ƙungiya, wadda kuma za ka rantsa kan cewa ka yi imani za ka yi biyayya ga wa'annan dokokin.
Sai ka yi rantsuwa ma sannan ka shiga.
A to Ai ba mu so abin da zai sa ka shigo yau a zo a samu rudani, a samu rarrabuwan kawuna. Ga fom dai ka gani za ka cika, ga dokoki, ga manufofin ƙungiya, ga abin da ake so ka karanta ka gani.
To fom ɗin ba irin na 'yan siyasa ba ne kamar yadda muke ga ana sayarwa 'yan takara fom, har an sai da fom miliyan 100 na shiga takara. Nawa ne fom ɗin naku?
Ba kaman wannan ba ne. Fom ɗin ƙungiya a 1,000 ce kacal.
₦1,000.
₦1,000. Ai so muke mu haɗa kan matasa mu kawo sauyi.
Kowa wanda kowa zai iya ya
Kowa zai iya siya fom ya shiga ƙungiya, ya ga manufofi, ga komai. Ka zo ka ɗauka fom ɗinka a baka, ga manufofi, ga dokoki, ka duba ka shiga ƙungiya. Sannan akwai ID card wanda za a zo Yauwa, katin shaida na nuna cewa kai memba ne na wannan ƙungiya din.
Katin shaida.
Yadda muke bi kenan.
To mata fa a cikin wannan tafiya, don ko tawagar da kuka zo tare mace ɗaya ce kawai na gani a ciki. Ana zargi ko ana kokawa da yadda mata suke ja baya Ko da na tabbata za mu ɗan taɓo maganan zanga-zanga, to amma ko me da aka ce za a fito don a gyara, ba a ganin mata suna fitowa. Kamar kun samu nasarar ɗauko hanyar magance wannan matsala?
To Mu kaman ko lokacin da aka yi zanga-zangan, mu a gaskiya muna daga cikin wayanda suka fito, amma mu mun fito ne a bisa tsari, saboda abu ne na neman yanci. Lokacin da muka fito ko mun fito ne da uniform ɗinmu. Ba mu fito ne irin yadda sauran al'umma suka fito ba, saboda mu ƙungiya ne. Kuma kamar na faɗa a baya, ƙoƙari muke duk abin da za mu yi shi akan ka'ida. Yau idan muka fito muka sa normal kaya irin kamar sauran suka sa, in aka je aka yi barna ma al'umma ko aka lalata kayan gwamnati, ai za a ce mu ne. So mu da muka tashi muka zauna muka yi meeting, matsayin mu na wanda suke son su bi doka da oda, kuma muna yin abun nan tsakani da Allah ne, ba wai da son zuciya ba. Idan za mu fita, muna da jackets, muna da kuma t-shirts, da akwai pickups namu. So duk wani member ɗinmu idan zai fita, Dole sai ya sa, saboda idan muka fita ko muna group ɗinmu, ba maganan ka shiga cikin wasu.
Dole sai ya sa.
Ku zo mu haɗu mu yi tattaki mu, mu yi tafiyan mu, mu nuna cewa mu ba mu ji daɗin yanayin da kasa ke ciki ba.
Amma kun fito zanga-zangar watan Agusta da aka yi?
Mun fito.
Na.
To zan zauna ne ina matsayin shugaban matasa, kuma a gwagwarmaya na matasa, kuma na neman yancin mu, ni ne.
Amma an yi zargin sace-sace da yawa da lalata kadarorin gwamnati da matasa suka yi. Kenan an nemi bahasi daga wajen
Wannan magana ne na waɗanda suka fito ba tare da ka'ida ba. Mu yadda muka fita, nake ga maka tsarinsa, mun fito ne da tsari da kuma kayanmu a jiki muka fita. Ba zagi, ba faɗa, ba komai. Muka fito muna tafiyan mu, muna cewa mu yarda ba a kawo sauyi a kasa.
Mun ga an kama waɗansu matasa wanda daga bisani ma an ba da belin su har an musu ahuwa. Baka daga cikin matasa, shugabannin matasan da aka nema?
A'a, babu.
Wancan don wasu an kai su DSS, wasu an kai
Ai kamar da gaya maka, wasu sun yi abin a bisa rashin ka'ida ne. Kuma kusan wa'annan ma yana daga cikin irin laifuka na shugabanninmu, saboda magana ne na an kasa fahimtar da matasa menene raɗinsu, me ya kamata su, menene, saboda rashi na ilimi. Kai da wannan kasan ƙasar ka ce kace kana so a kawo sauyi, a kawo ci gaba, me ya kai ka taba kayan wani, ko me kai ka lalata kayan gwamnati? Kaga wannan kai matashi ne wadda bai ma kamata a ce ka ma fito ka nuna cewa wai baka jin daɗi abin da yake faruwa ba, saboda na farko kai ka fito ne ma kana lalata kaya. Ka gwanda ma shugabanni kenan akan kai matashin da ka fito kake lalata kayan gwamnati, kake sata kayan al'umma.
Kun yi Allah wadai da irin?
Mun yi Allah wadai da su. Ko mu da muka fitowa farko da muka ga wasa, ƙoƙari muke mu muna hanawa, saboda mu da muka fito, mun fito muka ƙoƙarin mu koyaushe hana muke yi, wadda su karan kansu sojojin ma jin daɗin yadda muke mu'amala da su suke yi. Saboda wani lokacin ga sojan din zai ga cewa suna ƙoƙarin hana su, suna cewa ai sojan suna abun nan, ku za ku zo kuna pushing ɗinsu, tunda za su ga cewa ku faɗa ba kuke da su. Ya za a ce sun zo suna ƙoƙarin lalata kayan gwamnati? Ya za a ce sun zo suna ɗauka kayan mutane? Abu ne wadda bai dace ba. Ba ma goyon bayan irin
Wasu na ganin cewa hanyar ciyar da Najeriya gaba kawai a fito a yi zanga-zanga, a yi revolution, a kawo menene ake cewa, a juyin juya hali.
Juyin juya hali.
Wasu kuma suna ganin cewa a'a, a riƙa jira idan wa'adin shugabanni ya kare a kada kuri'ar da za a canza su. Wanne kuke
Wannan shine asalin mafita. Ko da bayan zanga-zanga, ina ji akwai magana na fito na yi wanda nake cewa bai kamata a ce matasa da suke ƙoƙarin ganin cewa ana zalunci, ba a daidai a yanayin shugabanci na kasa, su zo suna taɓa kayan al'umma, suna lalata kayan gwamnati ba. Mun yi Allah wajen da irin wa'annan matasan, kuma muka yi ƙoƙarin jawo hankalinsu na ganin cewa in dai sauyi muke so a kasan nan, dole ne mu haɗa kai mu yi abin da ya dace. Rashin yin abu bisa kan ka'ida shi ne ke ƙara tura mu cikin matsalolin da muke ciki. Abin da muke so shine Mu yi ƙoƙari mu haɗa kai mu kawo sauyi a wannan kasan. Shine ta ya kuma za a yi mu kawo sauyin? Dole sai mun shirya, mun kasance muna da katin zaɓe, kuma mun yi tunani, mun yi aiki da hankali, mun yi abu tsakani da Allah. So muke mu ga mun kawo sauyi a ƙasa, ba abu na son zuciya ba. Ba wai abin da yau ina tare da kai muna magana in ce maka ina son mu yi abu tsakani da Allah, sai a zo a ɗauki 5,000 a bani, sai in je in zaɓi wani wanda bai cancanta ba. Ai akwai wani abu ma fa ni da nake gani, wasu na cewa siyasa dole sai da kuɗi. Eh to, dole sai da ɗan kuɗi, amma fa abin da nake so mu sani shine duk wanda fa ya zo yake ɗaukan 5,000 ya baka don ka zaɓe shi, kai kanka ka san cewa ya san bai cancanta ba ne yake baka wannan kuɗin.
5,000 ma ta yi yawa a yadda muke gani.
Kaga a wasu ma taliya aka ɗauka aka ba su. Ka ci taliya, watakila in yayi yawa ya riƙe ka awa ɗaya. Yanzu kana shan wahala, an kusa kai shekara 2, kuma za a ƙara shan ta shekara 2. Kaga ai nan yanzu, tun yanzu mutane dai in dai da hankali an riga da an fahimci ina aka dosa, an fahimci me aka ci.
Amma kamar yadda na gaya ma, duk da dai lokaci na hararan mu, waɗannan 'yan siyasa suna kai ɗauki ga al'umma, mukan ga yadda akan saya wa matasa, duk da dai ka ce ba shine manufar ku a ba wa mutane kayan sana'a ba.
Wa abin da muke buƙata shine ta yaya za a kawo wa al'umman kasa zaman lafiya, ta yaya za a inganta lafiya, ta yaya za a samar wa al'umma, matasa especially, ilimi. Wayannan su ne ababen da muka fi buƙata. Sannan kuma duk wani kasa da take bukatan ci gaba da inganta rayuwar al'umma, wayannan su ne abubuwan da take lura da su ta ƙoƙarin ganin cewa ta samarwa al'ummanta. So a wannan kasan namu kuma kowa ya sani ba zaman lafiya. Sannan yunwa ya addabi al'umma. Sannan makarantun ma duk gasu muna ganin da suke, daga primary, secondary school har university din, duk ga yanda suke. To abubuwa ne wadda yake abun da ya kamata dai kawai mu yi shine ya nake ta cewa dai a kullum mu kawo sauyi a kasan nan. Kuma sauyin nan kuma ba wai da fada ko da ƙone-ƙone ko da wani abu ba, a'a, ya samu ita kaɗai ta ishe mu. Ba za mu zage ka ba, ba za mu ce wani abu ba. Mu dai kawai mun tabbata cewa wannan a wannan lokacin 2027 ta za ta yi aiki. Ko an zage mu ba za mu damu ba. Duk abin da za a mana mu ba damuwa za mu yi ba. Mun dai san cewa dai wannan yatsan za ta mana aiki.
To amma so nake ka jaddada wa masu kallon mu da watakila mambobinka a ko ina suke cewa wannan karan kun ja ɗamara, kun fito sai kun kawo canji a Najeriya, kuma kuɗi ba zai sauya ku ba.
Ai matasa, akwai yaushe abin nake faɗa mana shine mu dai da muka ce mun ja layi, ba abin da zai sa yau a ce an ɗauki kuɗi an bamu saboda mu sauya ra'ayi. Kuma kamar na faɗa a kulli yomin cancanta, tunda yanzu ko an ce matasa ake bukatan su shugabancin, to ai ba wai a ce matashi ne ba. Shi matashin ya cancanta a cikin matasan, ai dole sai an duba an tantance an ga wane ne ya cancanta a zaɓa. So abin da muke magana
To amma tambayar ƙarshe, na san duk da lokaci ya hararo mu, wane ne, wani matashi ne kuke jin shi za ku yi a shugaban ƙasa a yanzu?
Matashin da muke za mu yi shi a shugaban kasa har yanzu na cikin list, ana tantancewa.
To ba ku kai ga tantancewa ba?
Ba kai ga tantancewa ba, har yanzu muna nan muna tantancewa.
To Allah ya ba mu nasara.
Amin.
Ambasada, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da ka ba mu a cikin wannan shiri, da fatan Allah ya yi da nufi.
Masha Allah, Amin, amin.
Masu kallon mu duka duka nan za mu dasa aya saboda kurewar lokaci, ba dan mun tattauna abubuwan da ya kamata mu tattauna ba. A madadin bakon namu, wato Ambasada Ismail Muhammad Jada, kuma shugaban wannan ƙungiya ta Voice of Youth Ambassadors a Najeriya, a madadin Mr. Suleiman da Emmanuel wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Febo da Vivian suka sada mu da ku, a madadin su duka da hukumar gudanarwa ta Kaftan TV, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu a gobe A daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Masalam.